Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 16. Yana gamawa ya zare rigar ya bar boxers da vest, sannan ya haɗe su a hannunsa ya wuce cikin bedroom. Yana zuwa kai tsaye toilet ya shige cikin sauƙi ajiyar zuciya. Ya wankan shi fes tare da murje jikinsa da sabulai masu ƙamshin gaske. Towel ya ɗaura a ƙugunsa tare da rataye ɗan ƙaramin towel ɗin a kafaɗarsa. Yana fitowa gaban dressing mirror ya tsaya. Hannu ya sa ya rinka murje jikinsa da mai tare da feshe duk sashen jikinsa da turaruka masu sanyin ƙamshi da sanyaya zuciya. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki wani irin ƙamshi da sanyin AC. Ita kuwa Minar zuwa yanzu ta gama iya dauriyarta, sai kawai ta saki kuka mai ƙarfi tare da yarfa hannu tana ɗan dire ƙafafunta tare da cewa, "Wayyo Allah na, wayyo babbana, ni dai wallahi yunwa nake ji, ƙirji na ciwo, wayyo." Kai Janar ya ɗago cikin taɓe baki ya ajiye rigar baccinsa da ya zaro, sannan ya fito falo yana gyara ɗaurin tawul ɗin da ke kan ƙugunsa. Yana zuwa gabanta ya tsaya tare da sa hannu ya jawo ta gare sa. Ita ko sai ya rafa hannu take tana ɗan dukan ƙirjinsa tare da cewa, "Ni dai kamar da ni gun ummina, wallahi ni gun baffa na zaka kai ni, ni yunwa nake ji ba." Fisgota jikinsa yi da ƙarfi sannan ya matso ta a jikinsa cikin haɗe fuska ya ce, "Minar, ki nutsu ki tsaya, me yake so?" Cikin kuka ta ce, "Ni yunwa nake ji, jiri nake ji, ƙirji na ciwo." Kai ya juya tare da jan tsaki a ransa ya ce, "Ba ga irin ta nan ba, Ramadan ya kore min mai aiki, yanzu ya zan yi?" Ita kuwa jin ya ja mata tsaki ya sa ta ture shi ta koma kan kujera ta zauna ta ci gaba da kuka. Ajiyar zuciya ya sauke tare da jawo phone ɗinsa. Kaftin Garba ya kira tare da bashi umarnin ya samo mashi ɗan abin da zai ci. Cikin ƙanƙanin lokacin sai ga Kaftin Garba da aikin ogan nasa. Yana karɓa ya juya tare da rufe ƙofar gabanta ya zo. Ya ajiye mata ledojin sannan ya miƙe tare da shigewa kicin. Plate da cup ya ɗauko. Yana zuwa ya ware ledar wanda kaji ne a ciki wanda sun sha kayan haɗi sai ƙamshi ke tashi. Kan plate ɗin ya baje mata shi sannan ya ɗauki cup ɗin ya tuttula mata juice mai sanyi. Sai ya tura mata su gabanta cikin murtuke fuska ya ce, "Sako ki ci a cici kawai, mai kukan yunwa." Tura baki ta tare da sakowa ƙasa ta zauna cikin share ƙwalla. Ta fara tsakurar naman gefe-gefe tana cin tana ɗan shan juice ɗin. Shi kuwa phones ɗin shi da laptop nasa ya tattara zai miƙe kenan. Ta tura plate ɗin tare da miƙewa tana tura baki ta ce, "Hamma ya ishe ni, wanka nake sanyi kuma ƙirjina yana man ciwo." Plate ɗin ya kalla sannan ya ɗago kansa tare da taɓe baki ya ce, "Ai dama ba yunwar kike ji ba, mai jin yunwa har da kukan ne zai ci kalkali abinci ya ce ya ƙoshi?" A hankali ta ce, "Zan yi wanka fa." Juyawa ya shige cikin bedroom yana, "To zo ki hau kai na ki wanka." Kai ta kaɗa tare da tattare plate ɗin ta kai su kicin sannan ta shige cikin bedroom ɗin. Shi kuwa dama yana shiga kan gado ya haura tare da watsa laptop ɗinsa da phones nashi a gefensa. Shi kuma ya yi rigingine ya haɗe tafin hannayensa ya filo da su gaba ɗaya ƙirjinsa a waje sai tawul da ke ƙugunsa. Ita kuwa tana shiga bata kalle sa ba ma. Ta shige toilet cikin jin bacci ta zare dogon rigar da ke jikinta sannan ta fesa wankanta. Sannan ta kalli tawul ɗin da ke wurin. Ɗan ƙarami ne gashi ita kuma ba ta son mai da rigar da ta cire yanzu. Shiru ta tare da jawo ɗan brazier da ta cire wanda kaf momi ce take saya mata su, duk da dai ita ba sakawa take yi ba, asali ma yau ta fara sakawa don ya bata sha'awa ne. Makala ta da ƙyar sannan ta ɗaura tawul ɗin kan ƙirjinta, kai ta sunkuyar ganin bai kai gwiwarta ba, amma sai ta ƙasa da kanta sannan ta fito. Gaban mirror ta je ta ɗauki man shafawarsa ta shafe jikinta, sannan ta koma kan turarukansa ta rinka fesa su a jikinta tana limshe ido. Shiru yana kallon yadda take feshe turarukan fes, sai da ta ji kamshin ya ishe ta sannan ta je gabansa a bakin gadon cikin sanyin bacci da sanyin AC. Ta kalle shi tare da cewa, "Bacci nake ji, ina zan kwanta?" Limshe ido ya tare da nuna mata gefensa, ita kuma sai tsuke baki ta tare da cewa, "Ni wannan ya min kaɗan, gashi duk ka ajiye tarkacen wayoyinka." Shiru ya tare da buɗe idanunsa a hankali ya tsira wa fuskar ta ido, sai ya kuma nuna mata kan kirjinsa murya a kasalance ya ce, "Tunda ke giwa ce uwar birgima, zo ki hau kaina ki kwanta, tunda nan duka ba zai ishe ki ba." Hannu ta fara yarfawa tana ɗan buga kafa ta ce, "Ni dai bacci zan yi, gashi kirjina yana ciwo." Haka ta rinka mita har kusan 12. Ganin hana shi bacci za ta yi ya sa shi miƙo hannu a hankali ya jawo ta jikinsa, kan ƙirjin shi ya kifa ta. Hannu ya sa a tsakiyar bayan ta ya rinka shafawa a hankali, murya can ƙasa ya ce, "Dare yayi Minali, ki baccin ki kin ji ko?" Kanta ta rinka juyawa tare da murza kafafunta akan nashi har tana shirin zame mashi tawul ɗin jikinsa. Cikin jin bacci ta ce, "Amma na wallahi na ciwo yake min, numfashi na yana tafiya." "Dama kina da ciwon ƙirjin ne?" "A'a, ni yau na fara jin ciwon ma."
Hannun shi ya cusa cikin towel ɗin jikin nata a hankali. Ya cusa yatsunsa biyu ya kamo roba brazier nata, sannan ya sake shi fet a bayanta cikin raɗa ya ce, "Yaushe kika fara saka wannan abin?" "Yau ne, yau ne na fara sakawa." Ido ya lamshe sannan ya ce, "To, zan cire shi. Da shi ne yake saka ciwon ƙirji." Shiru ta tana shakar ƙamshin jikinsa. Shi kuma hannun shi ya saka tare da ture laptop nashi da iPhone nasa can gefen, sannan murza kafafunsa ya ware su. Ita kuma ta gyara kwanciyarta. Ƙara tallabe ta yi tare da haɗe hannayensa duka biyu kan tsakiyar bayanta, sannan ya ɓalle brazier. A take Minal ta ji gaba ɗaya ciwon ƙirjin ya sake, sai ji ta kamar an kunce ta. Shi ko a hankali ya tura hannunsa a tsakankanin ƙirjinsu. Kamo jikin brazier ya tare da zaro sa ya fidda shi gefe. Ita kuwa jin zafin zarowar ya sa ta ɗan ɗaga ƙirjinta sama. Shi kuwa Janaral idanunsa ya rumtse da ƙarfi don ƙwaƙwalwar shi ba za ta iya jurar ganin ƙirjinta a haka ba. Ita kuwa cikin jin kunya ta yi sauri ta kife ƙirjinta a kan nasa ƙirjin tare da lumshe ido. Shi kam Janaral wasu irin ajiyar zuciya rinka jerewa a jere a jere. Gaba ɗaya jikinsa ya rinka tsuma, idanunsa suka kasa buɗuwa, ya koma tamkar makaho. Sai manaita da ya ƙara yi a jikinsa, ƙirjin nashi na dukan tara tara, babu abin da yake faɗi sai, "Minal, za ki kashe hamman ki fa." Ita ma gaba ɗaya jikinta sai kyarma yake, ta kasa magana don kaf tsigar jikinta ya miƙe. Sai yatsunta ta cusa cikin sumar kansa tana murzawa. A hankali Janaral ya mirgina ta cikin rawar jiki, ya tsira wa fuskar ta ido, murya can ciki ya ce, "Minal hamma." Sai kuma ya shiru yana sauke nan nauyar numfashi. Ita kuwa miƙewa ta cikin rawar jiki ta zauna a tsakiyar gadon. Shi ma tashi ya durƙusa tare da jawo ta gare sa ta rungume. Ya rungume ta da ƙarfi, sannan ya ɗago fuskar ta tare da lumshe ido ya manna lips ɗinsa kan nata. Cikin wani yanayi ya rinka sauke mata muguwar kasala. Sai sakewa ta yi a jikinsa tare da rungume sa, tana limshe ido tare da murza kafafunta. A haka ta ture mishi laptop ɗinsa, amma ina ba su ma san ya faɗin ba. Jawo ta suka kwanta, sannan ya jawo blanket ya rufe su. Ita kuwa hannu ta sa tana ture shi jin yana kauce zatanta. Sai kawai ta saki kuka cikin tsoro ta ce, "Hamma, ka yi haƙuri, bar ni in yi barci, ka bar ni." Jin hakan ya sa shi juyawa da ƙarfi ya kifu tare da sa hannun shi ɗaya ya rungume ta cikin wani yanayin ya ce, "Na barki, karki kuka Minal, tunda ba kya so na barki." Haka suka kwana rungume da juna. Da asuba Janar ya miƙe cikin limshe ido ya je wanka tare da yin alwala. Masallaci ya wuce don bin jam'i, shine bai dawo ba sai ƙarfe 7 daidai. A falo ya samu Minal kwance kan tirisita, fuska ya murtuke don har cikin ransa yake jin zafin abin da ta mashi a daren jiya. Ganin yake ko dakta take so. Fuska a murtuke ya yi kanta tare da sunkuyowa kanta ya yi filo ɗin da ta matse a ƙirjinta. Ya zare a hankali sannan ya ɗan durƙusa murya can ciki ya ce, "Minal, a nan zaki baccin? Ƙauyenki zai yi ciwo." Kai ta juya cikin jin daɗin baccin safiyar. Gagarin ya yi lum alaman hadari, ga iska mai daɗi, ga kasancewa cikin tsaftataccen wuri. Miƙa ta ɗanyi a hankali ta kai hannunta kan fuskarsa. Sajen shi ta shafa a hankali, ido ya lumshe tare da sauke ajiyar zuciya. Shi ma hannunsa ya ɗaura a kan goshinta tare da zuba wa ƙirjin ido. Murya a raurane ya ce, "Mu je kan gado ki baccin. An jima zan shiga cikin kedi zan ɗauko miki kayanki." Ido a lumshe cikin muryar bacci ta ce, "Hamma." Matsota ya kuma yi a hankali ya ce, "Na'am Minali." Sai ta kuma lumshe ido ta ce, "Bacci nake ji Hamma, jikina ya mutu, ba zan iya tashi ba." Murmushi ya tare da sa hannu ya gyara mata wuyan rigar da ke zamewa, sannan ya miƙe hankali. Hannu ya sa ya tallafo ta tare da manna ta a jikinsa. Bedroom ya wuce da ita kai tsaye kan gadon ya dire ta. Cikin kula ya sa mata filo sannan ya jawo blanket ya rufe ta. Sai kuma ya juya tare da ɗago laptop ɗinsa da iPhone ɗin nashi. Juyawa ya gare ta ya ijiye su kan 'yar ƙaramar durowar da ke gefen gadon. A hankali ya ce, "Saura ki birgima, ki turo min laptop. Ki ƙara samun shi. Haka jiya ma da dare kika raɗa min su da ƙasa." Ita dai baccin da ta fara tare da tura mashi baya. Shi kuwa kai tsaye falo ya koma ya sassake labulayen, sannan ya rufe windows ɗin. Sai kuma ya shige kicin cikin sauƙi. Ya haɗa musu breakfast mai sauƙi sannan ya kimtsa komai. Tea ya ɗan haɗa sannan ya dawo falo tare da kunna TV yana kallon CNN. Tea ɗin yake sha yana ɗan sauri don yana son ya je ya ci abincin amminsa. Shi ya sanya ya ɗan sha ruwan tea ɗin kaɗan sannan ya miƙe ya shige bedroom ɗin. Murmushi ganin yadda Minal ke takure don sanyin AC da ke kaɗawa ga kuma sanyin gari. Murmushi ya kuma tare da shigewa toilet, a ransa yana aikin saba sanyin garin ku ba irin wannan ba ne. Wanka ya tsaf sannan ya fito, yana fitowa ya je gaban mirror ya kimtsa tsaf da sauri-sauri a nufin saka kafin ruwan ya sako ya isa gida.
Ya ja gaban durowar da nufin fito da kayan da zai saka. A daidai lokacin kuma ruwan ya sauko kamar da bakin ƙwarya. Ruwan mai sauka a hankali sai iska mai sanyi. Shiru ya ransa ya so sai ya isa a kafin ruwan ya sauka. Gashi gaba ɗaya wani irin duhu ya rufe ko ina. Falo ya nufa tare da gyara ɗaurin tawul ɗin da ke ƙugunsa. TV ya kashe, sannan ya kashe book ɗin da ke baki ɗayansu. Komawa ya ɗauko phone nasa ya zo falo kan tirisita ya zauna tare da shiga yanar gizo-gizo. A nufin sai ya ɗan zauna kafin ruwan ya ɗauke. Shiru, ruwan sai sauka yake har ya fara jin sanyin na ratsa sa gaba ɗaya jikinsa ya yi baccin kasala ta rufe sa. Hakan ya sa dole ya miƙe cikin yin miƙa. Bedroom ya nufa, yana zuwa ya ajiye wayar, sannan a hankali ya kwanta gefen Minal tare da jan blanket ɗin ya rufe su. Matsawa gefen ta ya kuma yi don baya son abin da zai haɗe jikin su wuri ɗaya. Ita kuwa Hajiyar birgima daga jin alamar mutum ta ƙara birginowa cikin sanyi, ta ɗaura hannunta kan ƙirjinsa, kai ya juya ya kalle ta da kyau. Tabbas bacci take yi. Fuska ya tsuke don shi har ga Allah gani yake muguntacce. Kan shi ya juya da nufin cire hannunta, sai kuma kawai ji ta sake ɗaura mashi cinyarta kan nashi cinyar. Sannan a hankali ta cusa kanta a kafaɗarsa. Gaba ɗaya ta kanainaye sa sai faman baccinta take yi. Shiru yana kallonta, ita ko a jikinta, yayin da shi ko ta raba shi da natsuwarsa. Sai ajiyar zuciya yake direwa akai-akai. Cikin limshe ido ya jiyo gare ta baki ɗaya. Hannunsa ya sa a hankali ya zuge zip ɗin rigarta. Ido ya tsira mata yadda ta ƙara ƙanƙame sa. Lips ɗinsa ya lasa a hankali ya jawo ta jikinsa. Manna ta yi da ƙirjinsa da kyau, sannan ya jawo blanket ya rufe su da kyau. Sai kuma ya fara sauya salon kwanciyar tasu da darussansa masu wuyar faɗi. Cikin baccin ta ji wani irin sabon salo. Ido ta buɗe a hankali ta dire su kan fuskar General da ya gama yin mutuwar kwance. A hankali ta fara janye jikinta, murya can ƙasa ta ce, "Hamma." Jan ta ya kuma yi tare da cewa, "Ina zaki je?" Ido ta rumtse ta ce, "Ni baccin ya ishe ni, zan koma falo." Matso ta yi sosai ya ce, "Me yasa kike son azabtar da ni ne? Me yasa ba kya son na raɓe ki? Alhalin kuma ke ce kike fara shigewa gare ni." Kai ta juya cikin rashin son abin da yake mata ta ce, "Ni dai wallahi ba na so, ka bar ni." Miƙewa ya sannan ya shige bathroom wanka. Can ya yi sauri sauri ya fito, ya kuma fitowa ya kimtsa tsaf cikin shadda mai kalar sararin samaniya. Ya fito tamkar tauraro sai kamshi yake zubawa. Ya kafa hularsa ras. Ita kuwa dama yana shiga wanka ta dawo falo. Falo ya fito riƙe da tarkacensa, bai kalli ko inda take ba, ya nufa hanyar fita. Gana haka ta miƙe da sauri ta bayan shi tana, "Hamma Haidar, ina zaka je?" Bai ko kalle ta ba, cikin sauri ta je gabansa, kanta a ƙasa ta ce, "Ayya hammana, ina zaka je ka bar ni anan? Ka san fa ina tsoro kuma ba kowa a gida." Fuska a tsoke ya ce, "Ni ba hammanki bane, ai kin san waye hammanki da kike so. Bata ina zan je kuma gidan ma zan je. Zan je gun Amina, kuma ke kin ce ba za ki je gidan mu ba." Da sauri ta ce, "To zan je gidan mu ne ma." Ci gaba da tafiya tare da cewa, "Ban hana ki ba, ai ga ki ga hanya, ki je gun Jabir ɗin." Yana kaiwa na ya fice tare da jan ƙofar ya rufe. Kai tsaye gidansu ya nufa, ita kuma yana fita. Ta koma tsakiyar falo ta zauna ran ta ɓace. Ya zai iya barta a gida ita kaɗai haka? Ta zauna cikin fushin kuwa. Shi kuwa Janar yana shiga cikin gidan a babban falon su ya same su kaf ɗinsu. Baffa na zaune a cikin su kamar sarki. Gaba ɗaya zuriyarsa a haɗe, sai mama ce da Abdul ba sa gurin. Gefen Baffa ya zauna cikin son tsohon ya ce, "Baffa, barka da rana." Kan shi ya shafa tare da cewa, "Barka dai Aliyu, ya gida, ina bauɗina?" Murmushi ya tare da cewa, "Na barta tana bacci, ta ce a gaida ku." Murmushi na ta gami da cewa, "Aliyu, ka barta ita ɗaya a wancan gida naka mai cike da sojoji?" Rehana ce da ke gaban Dr. Jabir yana yanke mata farce, ta yi shiru tana jin su. Shi ko dakta yanke mata farce yake yana kallon ta cikin ƙaunar da ya daɗe yana yi mata. A zaton shi Minal yake so, sai yanzu ya gane Minal tausayawa ce a tsakaninsu. Aliyu ne ya miƙa mashi hannu suka gaisa. Murmushi dakta yayi tare da sosa ƙiya ya ce, "Hama Aliyu, ani zan zo na kawo gaisuwa don ka zama sirikina." Kanshi Janar ya ɗan buga tare da cewa, In ma san tsokana ta zaka yi, ka sani dai na fika da watanni har 8." Dariya suka yi baki ɗayansu. Sannan Ramadan ya kalli Janar cikin rawan kansa ya ce, "Hama Aliyu, har Hamma Sani ma ya zama sirikin ka fa. Azaban Minar ya zo ya nema wa Hamma Jabir auren Raihana, ya kuma nema wa Hamma Sani auren Nafisat, kuma duk an basu saura bi kawai." Ta masu saurare, a nan za mu dakata.